Samu ne ka haƙura ka batta, ka batta. Malam, akwai hadisai ingantattu, akwai sunnonin manzon Allah burjik da yawa waɗanda ba kai rabin su ba yanzu. Me yasa zaka je ka ɗau bid'a ka ce zaka yi? Kama sunnar mana ka kankame kai ta yi har ka mutu. Wallahi akwai sunnonin da har ka mutu da Allah ba za ma ka san su ba balle ka yi su. To dan me zaka, menene ya kai ka ɗaukan wata bid'a? Ga sunnonin baka ma gama su ba kana ƙoƙarin ɗaukan bid'a. Sannan baka cewa dan ka saba da wani abu da kake yi ka ce ni yanzu wannan abu ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya zo ya ce in yi in bari, wallahi sai na yi. Ina fata an gane. Akwai wanda ya saba yin wani abu sai ya ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne yanzu ya zo ya ce ya bari, ba zai bari ba, saboda ai yana yi ne dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yana yi ne dan girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai babu girma, babu girmamawa irin a ce ma bar kaza ka bari, a ce ma yi kaza ka yi, babu girmamawa da ya wuce wannan. Sannan wani ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin huɗuba, alwashi yayi, ya ɗau alƙawarin cewa yau zai wayi gari yana azumi, sannan ba zai shiga inuwa ba, a rana zai tsaya. Ina fata an gane. Sannan kuma in ban manta ba ya ɗage ƙafar shi kwara ɗaya, kuma ya ce a tsaye zai tsaya a ranar ma a tsaye. Saboda me ya ce? Saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayar abin da ya faɗa kenan, ya ce ba zan zauna ba saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wancan ba aka ce ai gashi ga abin da ya faɗa, ya ce a'a, ku je ku ce mai ya shiga inuwa, ya shiga inuwa sannan ya zauna. Kaga shi cewa yi dan girmama, amma manzo Allah ya ce ya zauna, sai ya ce ya cika azuminsa. Tsayawa a tsaye cutar da kai, tsayawa a rana cutar da kai, kuma manzon Allah bai yi umarni da shi ba, ba taɓa ganin lokacin da ya haka ba, amma shi fa yayi ne saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya faɗa. Saboda haka manzon Allah ya ce a akwai, saboda akwai cutarwa a ciki, sannan kuma in yayi ma bai da lada. To wannan hadisin yana ishara zuwa ga duk wata bid'a da ka kirkiro kana ganin daidai ne, to ko shakka babu ba za ka samu ladanta ba, ko da a ce kana ganin ya kamata, ko da kana ganin ya kamata. Misali yanzu azumi lada ake samu, lada ake samu. Kawai yau sai ka ce kai gobe za ka tashi da azumin watan Ramadan, ba watan Ramadan ba ne, kawai sai ka ce gobe kai za ka. A ce wani ai ba shi ba ne, sai ka ce a ni kawai zan samu lada ne. Azumin kake inkari? Azumin ga ai bai fahimce ka ba. Ba azumin kake inkari ba, da cewa yayi na nafila ba ni ba, ba na Ramadan ba. Ko kuma kawai gobe sai ka zo daidai masallacin nan kawai sai kai ta dawafi, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika. A ce lafiya, ka ce muna aikin haji. Innal hamda. Aikin haji rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, amma a nan aka ce ayi ba, a nan aka ce ayi ba, sannan ba lokacin yin aikin hajin ba ne. So duk waɗannan abubuwan sai ka kalle su idan za ka yi wata ibada. Ko da abin yana da kyau, asalin abin yana da kyau. Yanzu salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kai ɗaya 10 Allah zai maka. To kawai kana cewa Allahu akbar, sai ka ce Allahumma salli ala Muhammad, ka zo za ka yi kabbara sallah, kana sallah sai ka ma salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallah ta yi? Salatin bai, salati ba mai kyau ba ne. Yanzu in ka zo ka ce wani ya za ka yi salati a cikin sallah bayan Qur'ani ake karantawa, shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ya ce ma kana kin salatin manzon Allah? Salatin kake ki ko gurin da aka yi salatin? Gurin da aka yi